نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu.
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya da da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a.
Sallallahu alaihi.
Allah nake roƙo Allah ka tabbatar da mu akan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin. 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 Amin.
Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wadda cikin ikonsa da ganin damansa kai saye gashi ya kawo mu nan ga a cikin wanga dare mai albarka, cikin gidan kuma rediyo mai albarka Alpha Radio 104.9 kan muryan Darul Hadith, Darul Hadith alkitabu was sunna. Manzo Allah ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati taraktu fikum, taraktu fikum, na bari a cikin ku, bi ma'ana ya san ya mutu kenan.
Allahu Akbar. Ina.
Yace ma in tamassaktum bihi, wannan abin da na bar muku matukan kuna riƙe da shi ko da ba ni, lan tadillu ba'di abada, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, lan tadillu ba'di abada, har abadan ba za ku bata ba. Sabai na manzo Allah me kenan? Yace kitaballahi alqur'ani wa sunnati, da karance da karatu da sunnoni da hadisin da manzo Allah na bar muku. Bi ma'ana duk wani sanda abu ya taso, da in wani abu ya tashi tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauƙi ne gashi a ja tambaye shi.
Sallallahu sallallahu.
Eh, in ji ba washe gadaman gwaiwa tubewa ya kare ga manzo Allah kurun ka ce na ce gashi mu je mu tambaye shi ya kare. Sahabbai an yi cece ku ce, akwai wanda ya ta karanta kul huwallahu ahad raka'a na farko, raka'a na biyu ma kul huwallahu ahad, ko kuma sura na farko kul huwallahu ahad, sura na biyu kul huwallahu ahad. Shi sahabbai suka ce yaya mu mun san manzo Allah sura na farko aya raka'an farko wata sura ne, na biyu kuma wata, to ya kai kul huwallahu? Shi ya ce haka zan yi.
Am.
Shi suka ƙyale shi, baka bari, ya ce ban bari, ya ce in ma ku banni kan yanda nike ko a'a ku nemi wani liman. Da suka duba ba wani alaran mashe shi, suka ce cigaba da karatu. Shi kenan yana ta ba su sallan, ba suna so ba ne amma ya fi su karatu. Rana dai kwasam shiga manzo Allah ya zo ziyara
Sallallahu alaihi wasallam.
suka ce to manzo Allah limamin mu ga abin da yake yi. Shi manzo Allah ya kirawo shi ya ce bawon Allah, ya jama'a abin da suke nema gare ka game da yanda ake karatun sallah, wani nan ga mata isara nan kuma mata isara, ya ba za ka yi haka nan ba, wai kana karanta kul huwallahu nan nan ga ma kul huwallahu. Shi manzo Allah ya tambaye shi me yasa kake wannan?
Sai ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, siffofin Allah na ciki, yana tabbatar da wahdaniyan Allah da girman Allah da jabarutin Allah, shi yasa nake son karanta su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ci gaba da yi, don yin wannan kurun Allah ya soka.
Allahu akbar.
To kaga wayar raba gaddama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wanga gaddaman gada manzo Allah ke tarabawa tsakanin sahabbai, she ya san ya tafi, Allah ya ce masa innaka mayyitun afa in mitta wama kana Muhammadu ko wama Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ko afa in mata, bi ma'ana ya mutu kenan. She ce to barin gaya muku, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da matukan kuna riƙe da shi, duk lokacin da masala ya taso tsakaninku mutanen Ghana, zangonnin Ghana, duk lokacin da lamarin musulunci rigima ya tashi, cece ku ce ya tashi, manzo Allah ce na bar abu biyu da shi da shi da ku ta hukunci, kitaballahi, littafi alqur'ani. Duk abin da ya taso ku ajiye hankalinku gefe, ku ajiye sarakanku gefe, ku ajiye manyan ku gefe, ku ajiye manyantakan babba, ku ajiye wato kankancin ƙarami, ku ajiye wayon mai wayo da wawanci, dama wawa shi ba zuwa da shi ko ina, a ajiye hankali mai hankali, a buɗe alkur'ani a karanta,
Na'am. Sam. Allahu akbar.
sannan a buɗe kuma hadisai na a auna da wannan lamarin, hukuncin ni manzo Allah na ciki.
Sallallahu.
Kuma Allah ya gaya muna, ya ce a gaya muna ba za mu taɓa zama muminai ba sai mu yi haka nan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. An kore imani matukan baka yi imani da abin da manzo Allah ya kawo ba, ko matukan hankalinka bai kwanta da hukuncinsa ba, baka da imani.
Sallallahu. Na'am.
Ba wai ana batun kamalan imani wo, an kore ta gaba ɗaya. In an ce manzo Allah ya ce shaka ce, amma dai ka kare naka. Annabi Muhammad, ka ji irin basira da irin hazaka da irin mutuntaka da irin daraja da wayo da hankali da manzo Allah.
Sallallahu.
Wannan duka manzo Allah na da shi fa, shi Allah kuma ya kara masa manzanci da wahayi, amma bai kare lafiya wurin da'awa ba.
Wayyo Allah.
Shi yasa wanga tafiyan duk wanda zai siya kan irin wanga tafiyan, sawa'un mai da'awa ne ko mai bi ne, in dai tafiyan kitabu alkitabu wa sunna ne, ba za kare lafiya ba.
Sam.
In kaga kana karewa lafiya, bi ma'ana wurin mutane ba wurin Allah ba, domin wurin Allah za a kare lafiya da ikon Allah. Eh, wurin Allah an kare lafiya, amma kaga wurin mutane kana samun lafiya, to ka fita kan hanyar su manzo Allah.
Insha Allah. Wayyo Allah.
Domin manzo Allah ya kare lafiya ko bai kare lafiya ba? Bai kare lafiya ba. An masa maganganu, an ci masa mutunci, aka zolaye shi, aka ci mutuncinsa, aka ci mutuncinsa, har Allah ya ce Jibrilu je ka gaya mai ni Allah na ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allahu akbar.
قد نعلم، للي موسى الله كجو بيتي قد علمت ko قد أعلم، ya ce قد نعلم، lalle musu Allah muna sani. Innahu magana guda kawai ne, la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke fada suke gaggaya maka, wallahi yana bakanta maka rai. Eh, shi yasa in da yana da'awa ana jefo kalamai, ba wai bai jinsa ba, yana jinsa. In dai ya shige manzo Allah ko wanda kuma dai saura.
Sam.
Eh, walaqad kuzzibat rusulun min qablik, walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Ba kai kada ba ne, manzanni gabaninka an karyata su. To amma abin da muke so ne, fasabaru ala ma kuzzibu, sun yi haƙuri kan karyata su da aka yi, wa udhu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sun da nasarar ya kai gare su.
Allahu Akbar.
Shi yasa kai ma nasarar ya kai gare ka. To inda Allah ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablik, ko kuma Allah ya ce wa udhu, ai bi ma'ana kamar yadda ake cutar da kanga an cutar da su.
Insha
Kuji wata ranar kai sai ana gaya da manzo Allah maganganun banza, wani reni ma farkon abin ne kallon reni, kallon reni.
Akwai ranar da manzo Allah ya tara mutanen Makka. Ya tara mutanen Makka, ba wanda ya zagi. Farkon da'awarsa kenan, Malam Latif. Farkon ya fara wa'azi kenan. Sai ina son jawo hankalin mutane wanda suke ganin cewa wai rashin iya magana, rashin basira, rashin dabara shi ke kawo rigima. To ga farkon wa'azin manzo Allah.
Sallallahu.
Farkon ya buɗe baki yayi wa'azi. Ku ji abin da ya faɗi. Ya tara mutanen Makka. Da ya tara mutanen Makka kuma ya kira kowanne da kakan shi. Kuma kakan mai daraja, mai mutunci. Ba wanda ya ji sunan kakan shi bai fito ba.
Sam.
Malumman tarihi na ba mu labari. Suka ce akwai wanda da suka ji sunan kakanninsu su ma sun sufa ba su iya fita. She kaga wani ya kira yaro ya sa kuɗi hannun sai ce je ka jibin abin da Muhammadu zai faɗi.
Allahu Akbar.
Wasu maluma suka ce a'a, ba wai sunan kakannin yasa suka je wurin manzo Allah ba, la, da aka ji kiran yau ga Muhammadu ke kira suka ce a wa'ansu ma da darajansu da gaskiyansu bai kai na Muhammadu ba, da amanansu bai kai na Muhammadu ba, suna kira a fito balle Muhammadu, muje muje me zai faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato gaskiyan da suka san shi a jahiliya, don ka san me gaskiya zai magana, wannan credibility cikin ku in zai magana ya kuke gani. Akwai wanda da an buɗe ko Facebook kun ga ko wurin wa'azi ko da ya fara kai wanku ƙyale shi makaryaci ne.
Wayyo.
Eh, Allah kiyaye da irin wannan tsinannun nan.
Amin.
Wallahi akwai wanda yanzu haka da ya ce jama'a sha ce wanga wanga makaryaci ne. Amma akwai wanda ma da an zana sunan shi kurum dai zo yi magana, an zo ana zauna na jira.
Na'am. Allahu Akbar.
Lafiya credibility. Shi yasa manzo Allah na yana da wani extraordinary tremendous credibility.
Sise.
Shi yasa da manzo Allah ya kira su suka taru, wanda suke cewa wai rashin iya wazi ke kawo fada, ku buɗe hankalinku don yau da masu hankali za mu magana ba wawaye ba.
Sam.
Akwai wani shi wawa ne, hankalin kuma wawa ne, wawan hankali ne.
Sise.
Shi yasa ba da kai muke ba, muna yi ne da wanda zai ajiye kiyayya gefe ya buɗe ido yana kallon gaskiya.
Na'am.
Da kai yau muke magana. Shi yasa in ka ji maganan ga kaman ba da kai ake ba, dama kai wawa ne, ba da kai nake ba, da masu hankali nake.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya tara mutane aka taru, sai ya ce musu ya ku mutanen Qurayshawa, ya ku Qurayshawa, ga magana nan. Da yanzu haka ni Muhammadu zan ce kama anna khailan, wa'ansu mutane, wa'ansu rundunonin sojoji suna bayan dutse, domin dutse na bayan su, ba su ganin abin da ke bayan dutsen. Shi ce yanzu da zan gaya muku dutsen da ke bayan kunga sojoji sun shirya suna wurin, me za ku yi? Suka ce wallahi mun shirya, domin ma jarrabna alaika kadhiban illa sidqa. Suka ce wallahi da mun shirya, ba mu taba jarraba ka da karya ba, ba mu taba samun ka da karya ba, kai she ma gaskiya. Kan haka ma gabani wani magana suna kiransa as-sadiqul amin. Kaga she ya ce musu to bari in gaya muku, kun ga inda nake sayan ga maganan da na zo in gaya muku ma yafi ƙarfin sojoji da ke bayan dutsen nan.
Allahu Akbar.
Nadhirul lakum, ni ne muku gargaɗi ne, wona na zo in warn ku ne, Allah ya aiko ni. Baina yaday azabi shadid, akwai wani azaba mai tsanani yana jiran duk wani mushriki, wuta za sa shi. Abinda kuke kan nan Allah ya kawo ni in zo muku wa'azi ku fita kai, in ba haka ba in kun mutu kai akwai azaba gaba.
Sosai.
Maganan da ya duka kenan, akwai zagi ciki.
Sa.
Shi Abu Lahab ya tashi ya ce ya Muhammad, Muhammadu, shi manzo Allah ya ce na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ali hadha jama'atana, don wanga maganan ka tara mu, don Allah maganan nan wani abu ke ciki. Shi ya ce tabballaka tabballaka sa'iral yau. Ya ce Allah ya tsine maka sauran ranaku da ya saura. Don Allah wani zagi ke ciki. Shi yasa maganan da manzo Allah ya yi ga har Abu Lahab ya tunzura Abu Lahab ya yi hushi, wato manzo Allah bai iya dawa ba kenan. Har ya zo ya kai malam, manzo Allah na mamaki, kaga manzo Allah na mamaki ba, me na faɗi ne har ka ce tabballaka? Me na faɗi? Abinda na faɗi ga akwai zagi ciki.
Sam.
To amma shi suke kira zagi.
Na'am.
Har ma in zai wuce ka ji ana iya ce wanga ne manzo. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri arrahmani hum kafirun.
Allahu Akbar.
Wa idza ra'aka alladhina kafaru, wa'annan da yake sun kafirta dama sun fidda Allah, ba ruwansu da Allah.
Sam.
Kuma da ake ce musu sun kafirta nan, ba wai ba su yadda da Allah ba, sun yadda Allah na nan, amma akwai wani kuma tare da Allah. Shi yasa wanda ke cewa ai ina cewa la ila, ai su ma sun yadda akwai Allah, amma sun kara wani da Allah ne, shi suka zama mushrikai. Shi yasa in kai ma ka kara wani da Allah, sunanka mushriki. In ka kara mala'ika da Allah, sunanka mushriki. In ka kara ba annabi da Allah, sunanka mushriki. In ka kara shehunka da Allah, sunanka mushriki. In ka kara malaminka da Allah, sunanka mushriki. Ba wai ana ce maka mushriki don baka faɗi la ilaha illallah. Ka faɗi la ilaha illallah, amma ka zo da aika aika, kwama cala, tashin tashina tare da la ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Ka faɗi amma ka rikita shi. Ka kawo min ruwa, gashi na ruwa mai kyau, shi ka ajiye na ruwa na nan, ga ruwa mai kyau, gashi nan ka kawo min ruwa. Da Allah ruwan ga shi aka kawo, shi ka bani ruwa, gashi ruwa ka bani.
Na'am.
Shikenan, shi ina cikin karatu kuma shi na ga ka debo wani abu ƙarami haka. Shi ya jama'a Latif wani shi ka ce ba komai ba ne. Na ce a menene? Shi ka ce wani ƙaramin boli ne, shi ka zuba ciki. Don Allah akwai ruwa kuma?
Allahu Akbar. Sam.
To shirka da la ilaha illallah kenan.
Allahu akbar.
Ko da la ilaha illallah ka girman shi ke ga, shi ka kawo kwatankwacin girman wannan bolin nan na shirka ka kara, ka rusa duka. Kamar yanda yanzu in na zuba bolin ga yanda na san ka baka sha.
Sam.
Na tambaye ka, ka ce ba ruwa ba ne. Ba ruwa ba ne, ruwa ne. Ba ruwa ba ne. Ai bolin ma ruwa ne. Wan ma ruwa, me yasa baka sha? Hankalinka na baka wan ya gwamasa shi. To haka shirkan ka ke gwamasa la ilaha illallah ka.
Allahu Akbar.
In yattakhidhunaka illa huzwa. Ba su mai da manzo Allah wani abu, sai dai kurun izgili. Izgili suke ma manzo Allah. Hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Wanga wan. Da Allah. Manzo Allah fa, wanda Allah ke cewa inna Allah wa malaikatahu yusalluna, shi ake cewa wanga. Yadhkuru alihatakum ay yu'ibuhum wa yashtumuhum. Yana aibata su, yana zagin su, amma ka jiwo wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Wai an taba allolinsu ya bata musu rayu, amma kun san wanda su suka taba, su sun taba Allah ne. Ka ji wanda yanzu fa, ka ji yanzu haka don Allah, dan Tijaniya, duwa, kaga dan Tijaniya, bari in ga muku problem shi guda. An zagi Allah ba ruwan shi.
Sam.
Amma da an yi ma Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim gyara, Shehu bata mai rai. Yanzu da Allah da Shehu Ibrahim, da Allah da su Shehu Ibrahim, da Allah da kuma su Shehu Tijani, wanne ne musulmin ƙwarai in an taba zai bata maka rai? So nawa aka taba Allah ya bata musu rai? Ko abaici aka yi ma Shehu Ibrahim, ko abaici aka mayo, ko abaici, ko kuma alama aka yi haka, ran shi ya bata.
Allahu Akbar.
Ka gani ko? Yanzu haka ma ya ce ka gani ko?
Eh.
Yadhkuru
Sise.
Yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Sai Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari kan irin wannan yan izgilin da ake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani wurin cikin suratul Furqan kenan. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwa. Wato har yanzu dai in sun ga manzo Allah izgili ne. Sun duba duk maganar da zai fita bakin su zuwa ga manzo Allah izgili ne. Shi yasa siffofin alaman mai da'awan ƙwarai kenan. Duk lokacin da magana zai fita bakin waɗanda ba su son da'awa na izgili ne.
Sosai.
Shi yasa in kaga kana da'awa ba irin wanga siffofin, na ransa da Allah je kai kwana.
Aikin banza kenan.
هذا الذي بعث الله رسولا. Wato wanga Allah ya rasa kowa shewan.
Wayyo Allah.
Shi yasa duma ina son jawo hankalin mutane, in ana maganganun banza game da masu da'awa wanda aka yi kan manzon Allah har ai tashin kiyama ba wanda za mai wannan magana. أهذا الذي بعث الله رسولا. Allah ya rasa kowa shewan.
La ilaha illallah.
هذا الذي بعث الله رسولا. Allah ya rasa kowa. Suna ce Muhammadu, Allah ya rasa kowa she kai. Don Allah akwai reni ne kai wannan.
Sam.
هذا الذي بعث الله رسولا. Manzo Allah na mamaki, shi manzo Allah na cewa kamar a'a, dubani Da kuke min wanga magana, gabani in zo kun san dangantaka na yafi naku, mutunci na yafi naku, kakana, kakan kakana, inda na fito ma mun hada dangin wani kan wani.
Sosai.
To amma shi ku duba ido na kuna ce mai hadha allazi ba'asa Allahu rasula, ba abin da ke gadar da wannan she kalman tauhidi. Eh, shi in dai ka riƙe shi, to koya dangantakanka yake, koya mutuncinka yake, koya wayonka yake, koya girmanka yake, in dai ka saya kan da'awan tauhidi, shi an ci zarafinka.
Na'am.
Wayyo Allah.
Haka yake, haka yake. In dai ka kama gaskiya. Ka ji Abdullahi bin Salam da ya zo wurin manzo Allah, ya yi manzo Allah tambayoyi, manzo Allah ya bashi jawabi, ya ce zan maka tambayan da ba wanda ya san shi she manzo.
Sallallahu
In ka ba da jawabansu to kai ba annabi ne, manzo ne. In baka iya ba kuma a ya buga haka nan, in baka iya ka ba da jawaban ba kuma kai ba manzo ba ne. Yana tambaya manzo Allah na ba da jawabi, yana tambaya manzo Allah na ba da jawabi. Yace kai lafiya? Yace kan ka tambaye ni Jibril ya zo ya bani jawaban duka.
Allahu Akbar.
Yace wallahi dama abin da ya kawo ni kenan, wanga shine kalimatul fasl. Na zo ne in maka wanga tambaya, in jawabi sun zo kai ba annabi ne, in jawabi bai zo ba karya kake yi. Tunda jawabi ya zo, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ce annabi Muhammad, ni ba Yahude ne, kuma malamin ba Yahude, mai daraja kuma dan mai daraja, jikan mai daraja, tattaba kunni mai daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka duba salsalan da na fito, ba wanda bai da mutunci cikin babana, baban babana, baban baban babana, kowa malami ne, har kaina ni ma malami ne. Akwai wanda suke daddaga kai, kakana kaza, gidanmu kaza, ma shi ba kowa ba ne.
Sam.
Eh, shi yasa Ali ibn Abi Talib ya ce wa laysa al-fata man yaqulu ko kana abi, kana abi, babana, babana, gidanmu gidan sarakai no, kai mu kuma shi kaifa.
To.
Abinda babanka yayi ya gadar da darajar nan, ka zauna kan abin, abin ya ci gaba da tafiya, ko ka zo ne naka magana kurum, ko ka zo naka magana ne kurum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga daraja yana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah na mamaki ba irin daraja na da irin mutunci nan ga malam dawon tauhidi kenan sha zunta duka baki ɗaya. Shi yasa shi wanga Abdullahi bin Salam mai daraja, baban daraja, kakan shi ce to kirawo Yahudu yanzu zan ɓoye in shiga bayan labule ka tambaye su ya nike cikin su. Shi manzo Allah ya kirawo Yahudu ya ce ya Abdullahi bin Salam yake cikin ku? Suka ce Al-Karimu ibnul Karim ibnul Karim. Shi mai daraja ne, mai mutunci, baban shi ma haka, kakan ma haka, tattaba kunnin ma haka. Shi ce to yanzu da zan ce muku abin da na zo da shin ga yanzu haka yana tare da ni. Suka ce a'a, in wani ma ya bi ka ba shi ba, shi ya san abin da yake ciki sosai, malami ne, ya san abin da yake ciki sosai. Sai ce to Abdullahi bin Salam yana magana, shi Abdullahi bin Salam ya buɗe labulen ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ka gan shiga al-la'imu ibnul la'im ibnul la'im, tsinanne ne, baban shi ma tsinanne ne, kakan shi ma tsinanne ne. Shi yasa ku duba mushrikan ma yanzu siffofin su.
Na'am.
Ka ji shekaran jiya fa Malam Sheikh Tijani daga abin ga Bauchi ko wani dan iska wai yana mai raddi wai bai da karatu. Kaga wanda ke ce da malam, in ka duba wanda ke ce da malamin sunna bai da karatu, shi kan shi duba halittar shi ma gashi nan malam, shi da kanshi wani dan iska ne, amma wai shi ke ce da malamin sunna bai da karatu. To haka mushrikai suke. Ko ya kake da daraja, in ka kama gaskiya to kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne, eh, kai ba kowa ba ne. Sallallahu alaihi wasallam da yake samu wannan damuwan, sha Allah ya ce mai wa ana qad istuhzi min qablik فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Kaka samu damuwa, an yi izgili, an yi ba'a, an ci mutum manzanni gabaninka, bi rusulin min qablik fahaqa billadhina sakhiru ay nazala bihim. Wani ya ce haqa bi mana ahata bihim, abin da suke izgili da shin nan shi ya sauko ya same su, shine na azaba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da nake son ka gane ne, kaka samu damuwa, kwantar da hankalinka, ka dage.
Sam.
Ni ke bar wanga jarabtun ya zo, In gani kai haƙuri da cutan da ake maka wurin min da'awa, domin da'awan na Allah ne.
Na'am.
Ana da'awan ne don a kira jama'a zuwa ga Allah. Na gani, ina so in gani ne ka hakura da curutan don saboda ni ko ba za ka hakura ba. Akwai inda suka ce bal qalu adghafu ahlam, bal qalu adghafu ahlam. Kaga akwai tarihin da zaka tar cewa an ce an ce ko wan ba an ce an ce ba ne, Qur'ani ke faɗi.
Ina.
Qur'ani kuwa yafi ƙarfin an ce an ce.
Allahu Akbar. Sam.
Na'am.
Yace bal qalu adghasu ahlam. Adghasu ahlam ay mixed false dreams, shine mafarkin da gashi ne ya yake ya yake na karya, ko mutum ya kwanta ya kirkiro mafarkin karya. Suka ce Qur'ani karya ne.
Wayyo.
Bal iftarahu bal huwa sha'ir. Shi manzo Allah shi ya kirkiri Qur'ani. Bal huwa sha'ir, mawaki ne, domin sun san yadda mawakansu suke. Sai suka ce Qur'anin nan an kirkiro ne, ba wurin Allah ba ne. Allah ya fi ƙarfin ya aiko ga magana. Bal huwa sha'ir, manzo Allah ma sha'iri ne. Wani wurin suka ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A inna, yanzu mu ne za a gaya mana latariku alihatina, za mu bar allolin mu Lata da Uzza da Manata, za mu bar su kurun don wani mahaukacin mawaki. Kun san nawa ake manzo Allah
Wayyo. Sallallahu alaihi wasallam.
me yayi?
Wazi.
Wa'azi. Ya zagi wani.
Sam.
Sam.
Shi sa ko da kuke wanga maganan kuna tuhuman ma annabawa ne, domin inda kun ce formulan rigima shine rashin iya wa'azi, wato kun san annabawa da manzanni duka ciki, domin rigiman da aka yi kan wa'azin su har mu yi tashin kiyama ba yi kan namu.
Na'am. Sam.
Don da manzo Allah yayi wa'azi, an ɗauki mashi aka caka cikin farajin Sumayya gabanta, aka sa faraji har ya bullo cikin cikinta.
Wayyo Allah.
Wato in dai manzo Allah yayi wa'azi wanga abin ya faru, wato he was a violence man kenan ko? Oh, come on. Siffofin ku na wanga magana na nuna cewa ku yi kama da mushrikan jiya.
Sosai.
Domin ranar da Abu Jahal zai yi fatawa, ranar da Abu Jahal zai yi fatawa, abin da ya ce aqta'una lirrahim, ya ce Allah ga mu nan mun saya mu da Muhammadu, ga mu saye nan, ya zo ya rarraba mu, ya ci mutuncin mu.
Ina.
To Allah wanda ya yi rashin gaskiya kaka bar ya ga yamma. Shi mala'iku suka ce amin, mun gani kuwa. Bai ga yamma, shine bai ga yamma ba.
Na'am.
Kisa maganganun da kuke yi kana cewa ai ba iya wazi ba, ai ba kaza, da annabawa kake da manzanni.
Na'am.
Domin problemin da suka face wurin batun wa'azi sunna, inda kana nan da ka zage su.
Sosai.
Don ka ce kamar ai ba su da usulubi, ba su iya karatu ba. Kul hazihi sabili adu ila ala basira. Basiran nan ai bi mana abin da ke bambanta gaskiya da karya shine. Amma ku da yake baka da wai basira da hankali.
Allahu Akbar.
In kaga kalma cikin Qur'ani, kaka bar idon ka ya fassara shi ko wayon ka je ka duba me maluma suka faɗi kai shi, ma ka zama dan kwama cala.
Babba.
Bal qalu adghafu ahlam. Manzo Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ce wannan adghafu ahlam yayi yayin mafarki ne. Bal huwa sha'ir, wannan ai mawaki ne. Iftarahu, shi da kanshi ya zauna ya shirya ya kawo, mawaki ne kawai. Larabawa, duk wani balarabe, kwararrun larabawa mawakan sun zauna an tambaye su Muhammadu, suka ce abin shi bai kama da namu ba.
Allahu Akbar.
Suka ce kun san gaskiya, duk abin da ya zo da shi bai kama da wakan mu ba sam. Shi yasa da Allah zai raddi kan wannan ya ce wa ma allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi la. Wallahi ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma waƙa bai kama da shi ba.
Sam.
A inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Wani wurin suka ce am yaqulun sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Qul tarabbasu fa inni ma'akum min almutarabbisin. Suka ce ba yaqulun, suna faɗi sha'ir, wannan mawaki ne.
Ya kuka ce, suka ce mawaki ne, kuɗi ku ƙyale shi. Ya yanzu haka na tarabbasu, muna jiran shi ne kawai, muna dako ne ranan da masifan mutuwa dai sauko mai. Shalla ce da manzo Allah ƙyale su ko mun ga wanda masifa dai sauko mai.
Sai.
Babu shakka kuma masifan ya sauko musu, bai sauko da manzo Allah ba. Domin shan da manzo Allah ya je ranan yaƙin Badar, gabanin da suka zo ai suna cewa mun gani, mun gani.
Sallallahu alaihi
Ana dawon ga abin da ake fari kenan, mun gani ba ku kai ko ina. Ana dabara yadda za ga ƙarshen da'awan ga. To kaga da'awa, na ransa da Allah, yadda aka ga ƙarshen babanka kan da'awa, haka za ga ƙarshen ka kan da'awa.
Allahu Akbar.
Na'am.
A kun ga da'awan sunna, a inda an buge shi, an buge shi ya jima.
Sosai.
Sosai.
Ko ne ko da ya kamata ku gaji ku bari, domin yadda dawon yake tafiyan ga, ku tambaye kakannin kakanninku ko wanda suka ga jiya suka ga yau, ya aka kare jiya, komi an yi, komi bai faru ba.
Wallahi.
Kuma ka ji fawo, in za a ci nasara ana iya je wurin maguzawa a ci nasara wurin. Wallahi Malam Abdul Samad, yan zango sun ce ba su yadda, ba mu yadda, ba mu yadda. Otumfo ya ce ga fili, gina ka gina makaranta.
Allahu Akbar.
A ba ma guje ba ne.
Na'am.
Ba ci nasara ba. Yanzu ba to in ba kai ka tare wannan, me za ka tare? Ba ku tare komai ba, abin da za ku yi ku yi.
Sam.
Duk waɗanda suka yi rigima cikin Makka gaba ɗaya, sanda Allah ya kawo su filin yaƙin Badar, manya-manyan shegu, manya-manyan arna, manya-manyan mushrikai, Allah ya fito da su. Lokacin da ma za a je yaƙin, Allah ya ce wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati walau karihal. Shikenan malam, Allah bar suka fito. Manya-manyan arna ga sunan dukkan su suka fito. Ga Annabi Muhammad ga su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabon wanzu Allah da abin ba abin da suke so ba kenan. Abu Jahal ya za kare da Abu Jahal. Allah ya ce ba ku sani ba ne. Ku dai ku je kurun qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin.
Allahu Akbar.
Ku dai ku je ku yaki, ina son wulaƙanta shi, amma yayi guntu ma in gama shi da wani abu, da hannunku zan wulaƙanta shi. Shi Allah bari ya fito yana girman kai. Kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas.
Ayyo.
Ga girman kai suna show off, ga mu nan, ga mu nan. Allah ya ce to yau ga nan, ga nan gamuwan maza. Haka yara kanana da wanda ake ce musu bayi suka tattake Abu Jahal suka fi da wuyansa.
Allahu Akbar.
Haka aka caccake Umayya, domin an tare shi, Bilal ya bi ta kasa ya caka nan, ya caka, ya caka. Su Walid haka aka gaggama da su. Kamun su mutu mashin da manzo Allah ya zo ya nuna, ya ce nan ga Abu Jahal zai faɗi. Manzo Allah ya suguna ya ce musu kun ga nan yanda manzo Allah ya dora, ya ce Umayya nan zai faɗi.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya je nan ya ce Walid ya faɗi nan, wannan Mugira ya faɗi nan, Utba ya faɗi nan, wan ya faɗi nan. Sabai suka ce da muka kare inda ya dora hannunsa, kasa ana ya nuna bigire ko ya kasance ko ina ta ga, suka ce a inda ya nuna hannu wurin suka faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma akhta'u, ba su kuskure wurin faɗuwa ba, inda ya nuna wurin suka faɗi, sun yi daidai kamar ya kira su ne ku zo wurin. Irin wanga ba annabi. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ya kawo su wurin da suka mutu. Shi manzo Allah ya zo ya duba su, ya ce duba su, ya ce kai Abu Jahl ban gaya maka ba, ai ka ce na tarabbasu bihi raibal manun, ba ga kanan ba.
Yana.
Umayya ina gaya maka baka ji, Abu Jahl ina maka magana baka ji. Sheikh Umar ya ce manzo Allah amwat sun mutu kake magana da su. Manzo Allah ya ce sun fi ka jin magana da nake gaya musu.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa lokacin da suke maganganun banzan Allah ya rantsuwa da suke maganganun banzan Allah ya ce fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Da suke wannan abin sai Allah ya ce fala wa rabbi, Allah ya ce fala uqsimu. Malama suka ce lan ga wani suka ce za'ida ne, wani suka ce lan na nan amma li raddi kalamil mushrikin.
Ina.
Lan ya zo ne ya kore magana da kuke yi nan karya ne, ba haka ba ne. Ni Allah subhanahu wataala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun.
Allahu Akbar.
Wannan haka wasu malama suka ce. Shi wasu malama suka ce la, ba wani za'ida, lan taka take ba za'ida ba ne, ko ba ta zo ne li raddi kalamil mushrikin, tana nan inda take. Allah na gaya muna in dai kana da hankali wo, ba she ma na yi rantsuwa sannan zaka gane Qur'ani wuri na ya fito ba. Shi yasa Allah ce fala uqsimu bima tubsir, ba she na yi rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani sannan ku gane Qur'ani wuri na ya fito.
Na'am.
Tamam, malama suka ce al-awwal aula, na farkon shine bi ma'ana lamun nan li raddi kalam al-mushrikin, lannan ya kore maganan mushrikai ne. Sha Allah ya ce musu uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da duk abin da idon ku ke gani, sa'annan kuma ina rantsuwa da duk abin da idon ku bai gani. Wasu malama suka ce uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, ina rantsuwa da duniya da lahira. Uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da duk halittan da ni Allah na yi idon ku ke gani, wa ma la tubsirun, da halittan da Ubangiji ni Allah na yi idon ku bai gani. Innahu laqawlu rasulin karim.
Allahu Akbar.
Shi Qur'anin nan karatu ne na ba annabi mai mutunci mai daraja. Malama suka ce ya Allah ya yi idafan wannan abin, ya ce ya yi idafan wannan Qur'anin zuwa ga manzon Allah ba don magana manzon Allah ba, domin yana isarwa. Shi Allah ya yi idafan magana zuwa gare shi.
Na'am.
Tina ransi ina rantsuwa Qur'ani da kuka rena kuka ce ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akhar, wallahi la qawlu rasulin karim. Imana magana na ne ni Allah, wanda shi manzo mai daraja mai mutunci bai san karya ba yake karanta muku. Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, wallahi ba maganan mawaki ba ne, amma kaɗan cikin ku suke me suke imani. Sai malama suka ce ai kalilan da Allah ya ce ni a'a ya kore imanin ma sam, ba ku da imani. Shi yasa kun suka yi qira'a qalilan ma yu'minun da qalilan ma yadhakkarun. Sallah ce wannan Qur'anin na tanzilun min rabbil alamin, abin saukarwa ne daga ubangijin halittu gaba da. Sannan kun gan shinga manzo Allah barin ga muku, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzo Allah dai zauna ya kirkiro waɗansu maganganu da kanshi ya dangana gare mu, la akhadna minhu bil yamin, da na damke shi da dama, wakilta yadihi yamin.
La ilaha illallah.
Eh, manzo Allah kenan, she kai ka zauna ka kirkiro maulidi.
Manzo Allah ma
Wayyo.
Manzo Allah kaga shi Allah ke gaya mana kaga duma shi yasa ina magana ku ajiye kiyayyen gefe, ku je kan wanga aya. Allah ce law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ya doko wa'ansu maganganu ko da ya suke da kyau amma ba wuri na ba ya dangana gare ni, wallahi da na damke shi. In dai wanga warning ga ana warn manzon Allah ko kuma magana gana zuwa wurin manzon Allah, kuma mun san ba wurin manzon Allah yake zuwa ba. Da Allah ce walau taqawwala alaina ba'd manzon Allah bai yi bai kama da shi ba. Allah ya faɗi ne saboda wasu shegu da za su zo baya, da mu da shegun ɗan bid'a da su ake.
Na'am.
In dai an jefa wanga magana zuwa ga manzon Allah, kuma mu duka maluman tafsiri duka na faɗi, da maluman ku da maluman mu duka suna iya da an kai magana sai a ce wannan al-khitab nan an jefa ne zuwa ga manzon Allah amma da mu ake.
Ina.
Kullum maluman ku na faɗi wurin tafsiri. Shi Allah ce da mun kama shi, ina ga manzo an ce haka gare shi, to ina ga wanda ba manzo ba.
Wayyo Allah.
Ashe kiyama ba wasa ba.
Sai.
Yace thumma laqata'na minhu alwatin. Allah ce in na yi wannan na sissinke duk jijiyoyinsa na kakkashe shi na kare, ba ɗayan ku da zai iya kama ya kare shi.
Sam.
Sannan ya ce wa ma allamnahu ash-shi'r wa ma yanbaghi la.
Akwai inda Ubangiji Allah cikin kaga nan ga sun yi batun abin nan, nan sun tuhumanci manzon Allah da waƙa. Akwai inda suka tuhumanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin da suka ce wakan nan, suka ce waƙa she wakan bai samu shiga ba. Shi yasa bari ga muku, kaga wanda suke kalubalantar da'awa, in yau suka yi wani abu ba su samu karbuwa ba cikin wannan abin, she gobe she sake rawa kuma.
Ina.
She jibi kuma goben ba a samu karbuwa ba, she jibi kuma su sake. Shi yasa wayanga sun sake kuma usulubi. Usulubi shine lokacin da manzo Allah ke magana, maganan na shiga, maganan na shiga, har manyan Qurayshawa suna zuwa suna jin wannan magana yana shigan su. Mutum na iya zo ya zauna gaban manzo Allah, da manzo Allah ya karanta Qur'ani, she shige shi, bai san ma lokacin da zai kalmar shahada ba.
Allahu akbar.
Hamza wani sun ce wai yayi kalmar shahada ma bai san yayi ba. Umar ya gaba dai abin ya shige shi, ya shige Umar. Umar ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Mus'ab bin Umair ya ce manzo Allah na zo karanta mini. Manzo Allah ya karanta, bai tashi ba yayi kalmar shahada. Mai Mus'ab bin Umair kenan, shi ma ya je ya karanta mutanen Madina. Kowa za karanta kai da duba yanzu muna karantun Qur'ani ga da alarmomi. In ana karatun Qur'ani, in dai akwai imani cikin zuciyanka, ko da na miskala zarra, shi ya girgiza ka.
Sosai.
To wannan girgizan nan da yake shiga cikin mutanen ne, shi suka ce da aka tambaye su, wano gashi nan kuna cewa kaman maganan nan yana yi, kuma kun ce waƙa ne, amma gashi nan yana shigan mu. Shi suka ce eh, sahiri ne.
La ilaha illallah.
Kun san da sihiri ke da mutum ko sihiri? Ya ce eh, sihiri ne. Insha Allah ya ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Da Qur'anin ke samun karbuwa suka ce sihiri ne. Su shi sa in abin nan duk lokacin da abin da ya samu karbuwa sun ne wani su lafta.
Sosai.
Allah ya ce ka ji mutum fa a kanan nan ai bi ma'ana li ta'jub, ka ji mutum na mamaki fa, don musu Allah mu yi wahayi zuwa ga mutum irinsu daga cikinsu, kuma yanzu yana gargaɗi ga abin da zai hana mutum game da barin shiga wuta, kuma yana nan yana bishara ga muminai da cewa lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da abin gabatarwa zuwa ga ubangijinsu na gaskiya. Amma kafirai da maganan ya samu karbuwa suka ce wannan sahirun kazzab ko sahirun mubin, wannan mai sihiri ne ko bayyananne. وقال الكافرون هذا ساحر كذاب, wannan sahiri ne, mai sihiri ne ko makaryaci.
Wayyo.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Manzo Allah ya ce a'a, ya Allah suke ce mini kamar ni sahiri ne. Sha Allah ce haka abin ke faruwa. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا
Allahu akbar.
مجنون. Manzo Allah ce kaka damu, ba wani ba annabi da ya zo da irin abin da ka zo gabanin wa'annan sun ce sahiri ko mahaukaci.
Na'am.
Shi yasa ka shiga cikin kategorin annabawan daidai.
Wayyo Allah.
Shi yasa nake gaya muku, in baka shiga cikin wanga kategorin ka baka kan tafiyan manzo Allah.
Sam.
Shi yasa kaga da manzo Allah ke samu yake tunani, ya ake siffata ni da sihiri, ya ake siffata ni da hauka. Shi Allah ya ce kazalika ma atal ladhina min qablihim, haka ne waɗanda suka zo gare su gabanin wa'anga, min rasulin, ba wani manzo da ya zo, illa qalu, fashe sai sun gaya da wannan manzon sahirun, mai sihiri ne. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
Wayyo Allah.
In hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihirihima wa yadhhaba bi tariqatikum almuthla.
Na'am.
Annabi Musa kenan. Insha Allah ya ce ba kai kadai ba ne. Haka ya sunan shi Annabi Nuhu. Wa qalu majnunun wasdujir.
Sise.
Duk haka din ke tafiya. Shi yasa in kana da'awa irin abin da ya cika da annabawa, duk da iya Maganar su an samu problem. She kai kana cewa kai naka gwani ne, ayi ka sabili ala basira, udu ila sabili rabbika bil hikma. Ko wannan duka kuma ayan ga kuma yana buga ka da kasa ne.
Sosai.
Sani ba.
She kai baka kawar wai za ka yi wa'azin da zango za a zauna lafiya. A zango ya fi Maka da Madina ne.
Sam.
Don ubanka, zango ya fi Maka da Madina ne.
Allahu Akbar.
Zango ya fi Maka da Madina ne.
Sam.
Amma san problem wurin. Zango ya fi Madina ne.
Sam.
Zango ya fi kasan Sham ne. Zango ya fi su inda su Annabi Ibrahim, su Kufa da wane ne, duk inda aka zazzauna annabawan nan, zango ya fi wurin ne.
Sam.
Amma an samu problem kan wa'azin da ake yi. Shi kai kace zango, zangon me? In an ce zango, zango wato kamar wuri ne kan hanya, wai su suka zauna suka mai da shi ba citizens ba ne. Ku je ku bincika ku gani.
Na'am.
Hatta cikin garin ma kuna zaune ne, kuna a hangi a hangi.
Saukan baki.
Eh, saukan baki. In ba don democracy ba da kun tashi. Na ransa da Allah, kaga democracy ana ai kagan shin nan in ka je cikin definition sosai ba democracy, democracy ne. Yana dokan kowa, shi yasa aka doki kowa kowa, shi yasa da mutane ake yi. Baga da an yi na mutanen gari sha kuma na ku zango. Ba gani ba?
Ina.
Ya za ana na mutanen gari mu kuma yi namu. Amma she kai garin da kake mawo, sarkin ka ma bai da kasa.
Sam.
Don Allah gwada min sarkin zango guda da ke da kasa cikin Ghana.
Bash.
Ya je ai wani sarkin kuma shi cikin sarakan waɗansu sun tashi sun je su shiga gaban Nana ya ka kare. Suka je Accra suna nema a ba su kasa kan Ashanti Region ya ka kare. Shin da Nana ya shanye wasu cikin rana. Aman ka wani ya doki ya je ya sunan shi ya je gangara da shi. Wani da ya kosa cikin zango ya je hau kyanshin nan, kyanshin sarakan nan. Shi ya hau shi ma yana haka, yana haka. Aka yanka video aka kai gidan Nana. Nana bar aka kira sarakan zango duka suka saura cikin rana. An ba mu labari wayo sun kai 4 hours suna cikin rana. Aka kuma ce su tafi, ba a tashi magana da su ba tukunna.
Wayyo Allah.
To bayan Allah ka jiwo inda kake ga da problem da kake da shi wo. Sai kuma kai kana da garruka kamar irin su Madina da Makka da an yi wazi an samu problem, sai kai kana wanga maganganu. Domin mutanen zango kowa da inda ya fito. Akwai wanda suka fito Najeriya Maiduguri, akwai wanda suka fito Bauchi, akwai wanda suka fito Gombe, akwai wanda suka fito abin nan, akwai wanda suka fito Togo.
Sosai.
Ko suna cikin zango. Akwai wanda suka fito Zugu suna cikin Togo, akwai wanda suka fito Lagos. Duka mu muka gaggamu muna cikin zango. Mu da kanmu ma mun ba don muna so muna ma kanmu kariya ba, muna iya muriye wuri shi ka ji ni ba sakwace ne, ni mutumin Kano ne. Ya kana takama da wannan.
Ina.
To an ce maka ba mutumin Ghana ba kana fushi. Kuma kai nawa ke faɗi? Ai kwa wa'ansu da Kwame Nkrumah ma zai deportun su. Da wannan deportun su. Domin wani ya zana cikin passportin shi wani wani Kano, wani wani kaza. A ce a Kano, Kano kai kaza ana je gida.
Allahu Akbar.
Ka kori kanka. Yanzu ne da lamari ke wayewa ke zuwa ana muna bayani muna fifi da akwai wani suna wallahi in kai wasa da shi ka koma garin ku da shi. Kai dai mu ajiye wannan gefe. Mun zo mu yi bayani citizenship ka gane. To wannan kenan cikin wanga garrukan ga duka aka samu wanga matsalar. Allah ce ana auhayna ila rajulin minhum, amma duk da shi qala al kafiruna inna hadha la sahirun mubin. Allah na ba mu labari suka kuma ce wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhab wa qala adh dhalimun, kafirai kenan, in tattabi'una illa rajulan mashura. Ubangiji Allah ce ka samu damuwa. Kaga nasihirin kenan ko?
Ina.
Allah ya ce da Annabi Muhammad, kwantar da hankalinka domin waɗanda suka zo gabaninka ma abin da ya same su kenan.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah shi hankalin shi ya kwanta domin ayoyin ga duka ta'aziyya ne. Ta'aziyya, in an ce ta'aziyya kana cikin damuwa za a maka maganan da hankalinka zai kwanta. Shi yasa da Allah ya kwantar masa da hankali shikenan manzo Allah na zaune na gani yanzu problem ya kare. Nan take shi ya ji babba guda.
Wayyo Allah.
Babba guda. Ai kuna jin Hausa?
Na'am.
To babba guda. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Yana da girma ko bai da girma?
Babba.
Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukar ma azzikr bi ma'anar alquran.
We are going to say it to your face. Innaka lamajnun, kai mahaukaci ne.
Wayyo Allah.
Saboda Allah, akwai wani malamin sunna da aka ce mahaukaci ko kuma aka duba shi aka mai wannan?
Sam.
Kuma in kaga an faɗi maka kana da'awa, ka tabbatar da'awa kake yi, aka ce mahaukaci, kana da daɗin kai.
Allahu Akbar.
Eh, domin go and do your research very well. In kaga kana wa'azi she kalmar hauka ya zo ciki, na ransa da Allah kana da alaman daɗin kai. Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi tajiwo, ya kai wadda aka saukar da ambato Allah alqur'ani, innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Kamar suna cewa wallahi kai mahaukaci ne. Kuma ga ayan da muka karanta da zu, a inna da manzo Allah ke wa'azi ya ce ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah, suka ce mu yanzu kake ce muna la tariku alihatina, za mu bar allolin mu, li sha'irin majnun, ga mawaki mahaukaci.
Wayyo Allah.
Thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Suka ce ku je mu tafiyan mu, ai tawallaw a'radu, ku je mu tafi. Haka ba yana magana ba, suka ce mu'allamu wani ya zauna yake shirya mai ƙarya, ko majnun mahaukaci ne.
Wayyo Allah.
Sha Allah, Allah ce da manzo Allah ba su jawabi. To ga jawabin nan. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid.
Allahu Akbar.
Allah ce Jibril kara musu wa ma sahibukum bi majnun, kara musu kuma nun wal qalami wa ma ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Allahu Akbar.
Mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci. Allah ya ce duba gaya musu innama a'izukum bi wahida, ina muku wa'azi da kalma guda kawai. Wani kalman ne ya ce an taqumu lillah, ku saya ikhlasi. Shi sa komai ikhlasi ake nema. Ku yi wanga tunanin tsakaninku da Allah, kuma wurin tunanin nan ka ku taruwo, domin kaga in za a yi meeting, in za a yi tunanin gaskiya, in aka taru jama'a gaskiya karya bai fito, karya zai fito, gaskiya bai fitowa. An taqumu lillahi mathna, ku tsaya ku yi tunani, amma ku kebe kanku biyu biyu. Inda ku yi tunani, don kaga in za a yi shawara, anya in muna dewa da wani ya kawo shawara no shagaji mun ji muni ma ina kai, amma kuka kebe ku biyu, shi kaga nan banayin ka ya fara aiki. Shi sa Allah ya ce an taqumu lillahi, sai ce me mathna, ku saya ku biyu, ko kuma a'a wa furada, ku yi wahidan wahida, kebe kanka, ƙyale kowa. Abinda muke faɗin ga, ƙyale kowa, ƙyale wanda suke zargin ahli sunna, ƙyale yan darika, ƙyale yan shiya. Abinda muke faɗin ga, shiga daki kai tunani kai kade.
Allahu Akbar.
Kyale kowa, kaka damu, na biya sauran wannan zuwa ko okay. Sai Allah ce in kuka yi wannan, thumma tatafakkaru, ku yi tunani. Bari ga muku, ma bi sahibikum min jinna, abokinku danwanku wanda kuka zauna gari guda, baban shi da babanku, ƴan wayen shi da ƴan wayenku, soson ku guda, ba mahaukaci ba ne.
Sam.
In huwa illa nadhir, mai gargaɗi ne kawai, baina yadai azabin shadid. Son kuma yasa yake gargaɗin nan. Wa ma sahibukum bi majnun, dan wanku abokinku wallahi ba mahaukaci ba ne. Allah ya ce nun, suka ce ya mana, Allah ce ku fassara.
To. Allahu Akbar.
Wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ce wallahi in saukan maka da alkur'ani ka zama mahaukaci, kai ba mahaukaci ba ne.
Fas.
In ma za a siffata wanda mahaukaci ba wanda Allah ya saukan ni'ima a kansa ba.
Sam.
To don Allah zan tambaye ku, wanga duka an faɗi ma irin Annabi Muhammad, she kaga wawa mara tunani yana maganganun banza game da da'awa.
To abin da nake son ka sani, an yi shegu gabani irinka.
Sosai.
Na'am.
Yanda Allah ya yi da su haka zai kare da ka. Kuma da kowa da yanda Allah ke masa.
Insha Allah. Haka ne.
Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah cikin wanga aikin Allah ba mu ikhlasi.
Amin.
Eh, ikhlasi kurum muke roko. Wanga abin ba mu neman yaddan kowa shi Allah.
Insha Allah.
Allah kawai muke neman yadda. Amma wa ce han malam wane zo, malam wane zo, muna son ku tattaro, za mu duba wa yafi wani ƙoƙari, she a zo a fidda wanda yafi wani cikin aikin Allah. In kuna da abin da za ku muna kurun, ku ta roƙon Allah, Allah ba mu ikhlasi.
Kawai.
Ba kyautan da ya kai shi. Malamin da kuma ya burge ka, kaga alaman kamar Sheikh Ismail na burge ka, ko kuma Sheikh ya sunan shi Sheikh Isa kuna na biyu, kana da kyautan da za ka shiga ka bashi.
Na'am.
Tsakaninka da wa? Tsakaninka da Allah. Malam, wallahi aikin da kai Allah saka da alkhairi, malam nagode, Allah ya ba da ikhlasi, amma ga shi. Amma shi ka ce malam Ismail zo, Sheikh Ismail na wazo, kunnan ina son mutanen Ghana su ce wa cikin ku yafi wani. In ubanka na cikin su kai haka nan.
Allahu Akbar.
In babanka na cikin su kai haka nan. A ce ga baban wani ya wi.
Sise.
Eh, da faɗi.
Ko dai?
Haka ne.
Ka shi yasa kace ku yi tunani. Thumma tatafakkaru. In kuka yi biyu biyu ku yi tunani, in ka kebe kuma ka yi tunani. Shi yasa abin da kuke tuhuman da'awa da shi, nan Allah ce ma bi sahibikum min jinna. Bauyan Allah nan da ta ƙone, ina roƙon Allah ku taimaka mata. Ta ƙone wallahi tun daga nan hannun. Ta ƙone duwa kamar abin ya fara cabewa. Malam Latif, jiya suka ce da suka ta asibiti ko? Jiya muka ji kuɗin 100 million ake nema.
Wayyo Allah.
Don mutum ya ƙone fa, ka san mutum na konewa ana wucewa da shi asibiti ne. Ta zauna har abin na cabewa, ba da gangan ba, ba kuɗi. Wurin kwana ma malam in an yi ruwa yanzu haka mun da akwai wani zingil da nake so a kai musu. Jiya ina kallon Malam Musa ko yau ne ya je waɗansu kaga wurin kwanan su. Inna lillahi, kai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shi yasa na gama ku da Allah, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Ba za ba ta kuɗin ta ci ba ne. Kuɗin da muke neman ga ba za ta ci ba ne. Za mata jinya 100 million. 10,000 Ghana cedis.
Wayyo Allah.
Na gama ku da Allah don shekaran jiya da na yi bayani, shekaran jiya ba san kuɗin ba, don ba mu ji kuɗin ba. Jiya da mara aka je ka bincika shi aka ce mai malam 10,000 ake nema, sannan a gyaggyara, za a yayyanka kurjin, bayan an yayyanka kurjin a doko a gyaggyara, in ya warke a doki nama a shashafe ta samu kanta.
Wayyo Allah.
Na gama ku da Allah ku taimaka mata fi sabilillah. 10,000 ake nema. In muka samu mazaje sosai, mazaje sosai, mazaje da mata wanda yake Ubangiji Allah ya sa musu tausayi, sun fi mu tausayi. Kowa zai ba Allah 1000 1000 ko da mutane 10, magana bai kare ba.
Kare.
Magana bai kare ba. 1000 na mace guda ta ba da 1000, namiji guda ya ba da 1000, mutane biyar, mutane 10. Ce malam na bata 1000, malam na bata 500, wanda ranar mutuwanka shi an nuna maka wanga kuɗin. Don Allah da magana ya kare, magana ya kare. Shi yasa na gama ku da Allah, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Na gama ku da Allah, roƙonku nike yi. Wanga ka ku bar mu jima kanta. A taimaka mata tsakani da Allah. Banyan nuna fatuwanta domin saraicinta na ciki. Duwa ta ƙone har ya kusa kai gabanta.
Wayyo Allah.
Umman wani kenan, matan wani, ba su da wurin kwana ba shi, na ci sosai ba shi, ga jarabtan ciwo. Wallahi ba wai su yi ma Allah wani ba ne ko ba su iyawa ba ne. Allah da ganin damansa ya kawo su ya zama jarabta kanmu, ya ga ya za mu yi da su.
Haka ne.
Kaga irin wanga jarabtan Allah na zuwa da shi ne, in ka iya ka taimaka she kai ya kare ka.
Amin.
Na'am.
Mu ba mu da abin da za mu she magana.
Insha Allah.
Shi yasa na gama ku da Allah. Number mu nan shine 0244792769 na Darul Hadith. 0244792769 ko? Mu tattara abin da Allah ya sauwake muna. Su waɗanda suke gaban Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya musu bukatunsu.
Amin.
Ubangiji Allah ya rufa musu asiri. Yanda suka shiga su rufa mun ga bauyan Allah asiri, su ma Allah rufa musu asiri.
Amin.
Akwai malamin mu Sheikh Yusuf Sa'id Yahya, shekaran jiya matarsa mu da ita muka yi karatu. Malam Sheikh Sa'id matarsa nan mu da ita mu ta nawa ya gama ya gwada mana karatu. Shiga ta nan abin ga Hajiya Aisha kenan. Jiya labari ya zo ta rasu.
Wayyo Allah.
Shi sa muna mika ta'aziyyar mu zuwa gare shi.
Insha Allah.
Mafi yawa su suna tun kashe mu ne. Eh, mata suna kashe mu ne.
Shi yasa in su suka mutu gabanin mu, shi zama news babba. Sheikh Tawfik ya ce wai kai kowa yanzu nan matan shi ta kashe shi. Kowa matan shi ta kashe. Kai sa hankali in babanka ya mutu. To kefa. To amma gashi nan wanga ta rasu ta bar miji, ta bar mai yara. To ina roƙon Allah, Allah ya jin kanta. Ubangiji Allah ya yafe mata. Ubangiji Allah ya yafe mata. Ubangiji Allah ka yafe mata. Sheikh Sa'id Yusuf, Allah ka bashi haƙuri. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara li mayyitikum. Sannan gidan Musawa kuma babanmu Baba Maliki, muna mika ta'aziyya mu zuwa ga gidan gaba ɗaya. Akwai dan uwanmu Abu Muhammad, na jima da jin labarin shi. Ashe da shi da iyalansa duka jarabtan corona ya shafe su. Ko ba haka ba? An faɗi ai, ko ka zo kuma ce na faɗi. Oh, to an faɗi to. Shi da kanshi, Abu Muhammad. To ina roƙon Allah ya sa wanga jarabtan ga Allah zai ɗauke mutunta su, ya sa musu wani daraja, ya ba su lafiyar da ba su gani wani cuta bayan sa.
Amin.
Da yawan mu ma mun samu lafiya ba mu sani ba. Ko kai Jawad ba gani ba, kamar mi kai ma kai tari tari yayi. Kai tari tari. Ah, gaji.
Sise.
Ni ma yanzu ina son na ta, in dan zo karatu shan ce Allah ka kame tari han yi karatun kare. Don ka zo ce Sheikh Anas coronavirus. Amma da ba laifi ba ne ko? To Allah ya ta da Allah mu duka, Allah ba mu lafiya. Gidan su Baba Maliki muna mika ta'aziyya mu zuwa gare su. Sarki musamman muna mika ta'aziyya zuwa gare su baki ɗaya. Allah ya jika musulmi duka baki ɗaya. Gaba ɗaya mutum ma ban mutu mu ma Allah ya jika mu.
Amin.
Wanga gida Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Allah subhanahu wataala muke roko. Shi bawa Allah ga da ke taimakon mu muna biyan kuɗin Alpha Radio, shine anti-radiation sticker ko da aikin shi kenan. Faruk kenan ko? To muna roƙon Allah, Allah biya masa bukatunsa. Taimakon da yake muna kuma muna karatu, Ubangiji Allah ya saka mai cikin mizani aikinsa, Allah ya sa albarka. Duk wanda ke neman wannan abin nan, kai ka kira Bright 0245339434. In ka je Bright ya baka shi kamar na bayan mobile phone ka, kun gan shi wanga abin. Yanzu wai wanga shikenan yana sare cuta. To kaga bature maitan shi alheri yake kawowa da shi. To Allah ya sa ya zama alheri. Allahumma أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
آمين. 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 آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
اللهم شتت شملهم.
آمين.
وفرق جمعهم.
آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد.
آمين.
اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
اللهم وأنزل عليهم بلاءك ورجزك.
آمين.
الذي لا ترده عن القوم المجرمين.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم.
آمين. آمين. آمين.
وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.